Sangwam, gashi dambe ta haɗa ka da Dogon Messi a nan gidan damben jihar Katsina. Ya kake ganin wannan dambe da za a fafata gobe tsakaninka da Dogon Messi?
Iyayen gidanmu.
Sai ka buɗe baki, sai ka ɗaga murya.
Haɗa da kudu da arewa gaba ɗaya. To, ba abin da zan ci wa illa ina neman fata alkhairi, Allah ba mu sa'a ga wasan da muke saboda.
Wani ƙarfin gwiwa ke gare ka a wannan wasa da za a fafata gobe?
A ni a ko da yaushe ka sani ni ba.
Ka san Dogon Messi da ana ka ji kirarin da ake mai a nan jihar Katsina, ana limamin yankan gurmaɗa ne.
Ai ya sani, mu taɓa yi dambe da shi.
Dama kuna dambe da shi?
Ya sani wannan.
Akwai kisa tsakani?
Babu kisa, dambe guda mun kai, shi ya sani wallahi. Ai ni ga dambe ba ta
To yanzu gobe kana ganin damben gobe za ta yi kisa?
La ya lau, za ta yi kisa in Allah ya so za ta yi kisa.
To Dogon Messi, ka ji gashi dambe ta haɗa ka da Sangwam a nan gidan damben jihar Katsina. Ya kake ganin wannan dambe?
Eh mana, ai wannan damben mai kyau ne.
Ai za a yi.
Kulle da ƙaton nama Allah ya ta gobe. A biyo.
To Sangwam fa ya zama hitina, ya ci Alasan a nan jihar Katsina, ya ci Sarki Ali Kanin Bello, gashi ta haɗa ka da shi. Wani ƙarfin gwiwa ke gare ka a wannan wasa da za a fafata gobe?
Ƙarfin gwiwa ta ɗaya, ai ya san hannuna, na san nashi. To Allah ya ta gobe babban nama za mu ci da shi na kulle.
Kana ganin damben za ta yi kisa kenan?
Ai a biyo ba kowa, kowa ya ci ko aljihu da kuɗi kawai.
To kun dai ji 'yan kallo irin alwashin da shi Sangwam ɗin ya sha da Dogon Messi a wannan damba da za a fafata. Sai amma mi za ka rihema mu da shi gobe, wannan damba da za a yi gobe idan Allah ya kai mu?
A to ai dan ban kaga shi ba Dogon Messi ya ce ya ci Garkuwan Cindo. Eh, ya ci Bahagon Mai Takwasara, ya ci Bahagon Alkawoji. Shi kuma Sangon ya ce ya ci Alƙanin Bello, ya ci Alasa. To gobe ga Sangon, ga Dogon Messi. Kuma dan farkon sa ne, gobe da jibi za a yi.
Gobe da jibi, duk wanda ya faɗi gobe zai jibi zai dawo ya nemi fansa. To masu kallo, kun dai ji irin alwashi da Sangwam da Dogon Messi suka ci a kan wannan wasa da za a fafata a nan gidan damben jihar Katsina.